Hukumar ta Hisba a jihar Kano ta fara rabon kayan tallafi ga ma'aurata da aka tantance ƙarƙashin shirin auren gata a wani ɓangare na shirye-shiryen gudanar da auren. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin, shi ne jagoranci ƙaddamar da rabon kayan tallafin, inda ya bayyana cewa hukumar ta kammala dukkan shirye-shiryen gudanar da auren cikin tsari da kuma lumana. Ya ce an fara rabon kayan tagomashi, inda kowace amarya ke karɓar atamfa yayin da kowane ango ke karɓar shadda da zanin gado a matsayin tallafin gwamnatin jihar Kano da ta tanada. Dr. Mujahideen ya bayyana cewa fara rabon tallafin ya nuna an shiga matakin aiwatar da shirin auren gata a hukumance domin tallafawa matasa wajen gina ingantaccen iyali da rage ƙalubale da ke tattare da yin aure a jihar Kano. Wasu daga cikin angwayen da suka ci moriyar wannan tsari na auren gata sun shaidawa a Masko Rediyo farin cikin su kamar haka.
Haba, ani yau ranar farin ciki ba kamar ta. Masha Allah. Allah isaka da alkhairi, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Wannan abba, ubangijin Allah, Allah ya ƙara mai danƙon ƙauna da amana.
Wannan abin da hukumar Hizba da gwamna ya yi, alhamdulillah, haka muke so. Allah ya saka masa da alkhairi. Mu ma kuma da muka zo abin Allah ba mu arzikin haihuwa da 'ya'ya masu albarka.
Mun gode tare da hukumar Hisba. Allah ya tabbatar da alheri, Allah saka da alheri, mun gode.
A ƙarshe ya kira ga sabbin ma'auratan da su ji tsoron Allah, su zauna cikin soyayya, haƙuri da fahimtar juna, tare da sauke haƙƙoƙin addinin Musulunci ya ɗora musu domin samun zaman lafiya da kuma albarka da ɗorewar auren nasu.
Kullum kiran da muke shine abu ɗaya. Shi auren nan bauta ne na Ubangiji. Auren nan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Auren nan ana yi dan a samu zuriya ɗaya ba, auren nan ana yi dan a mutu a shiga aljanna. Daga nan da auren ka ya tsalle ya bar wannan tafarki, ya bar wannan gwadabe, ka dinga samun kunci da bakin ciki da ɓacin rai. Amma ka san aure ana yi dan haƙuri, kuma duk wanda ya haƙuri za a bashi aljanna, to ka gama da aure.